Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sa hannu kan dokar mafi ƙanƙantar albashi ta ₦70,000. Matakin ya kawo ƙarshen watannin da aka shafe ana tattaunawa tsakanin hukumomi da 'yan ƙwadagon da kuma ɓangaren masu kamfanoni. Tinubu ya sa hannu kan dokar a fadarsa da ke Abuja kwanaki bayan da Majalisar Dokokin ƙasar ta miƙa masa ƙudurin. Mai baiwa shugaban ƙasar Najeriya shawara ta musamman kan al'amuran majalisar dattijai, Sanata Bashir Lado ne ya tabbatar da matakin cikin sanarwar da ya fitar a Abuja. Ya ce an sa hannu kan dokar da shugaban Tinubu ya yi na nuna ya cika alkawarin da ya yi wa 'yan ƙasa. Bai tsaya iya nan ba, ya tabbatar da cewa an samar da dokar mafi ƙanƙantar albashin da yanzu ya zama dole a yi nazarin mafi ƙanƙantar albashin duk bayan shekara 3, saɓanin shekara 5. Matakin da ya zo ne yayin da wasu al'ummar Najeriya ke shirin gudanar da zanga-zanga don nuna takaicinsu kan tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tattalin arziki.